الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A jama'a, kamar yadda muka yi muku alƙawari cewa insha Allah yau za a zo a yi mana wa'azin goron sallah, wanda kuma zai zo ya gabatar da wannan wa'azi shine Sheikh Daud Ibrahim Zahiri. Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah shi ƙara mashi lafiya, Allah ya sa duk abin da zai karanta da mu, Allah ya sa mu karantar da mu abin da ya zama alkhairi. Allah ya bashi sauƙin sauwaƙe mishi dukkan abubuwan da zai faɗa da alkhairi. Ina fatan Allah ya sa mishi albarka abin da zai gabatar. Insha Allah malam ga fili ga
To masha Allah, Allah ya samu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yanzu haka muna daren Asabar, daren 3 ga watan Al-Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447 daidai daidai da biyu 27 ga watan 6 shekara 2025. Wannan kuma karatu da muka waje da muka karatu da mu gabatar, wato ba karatun da aka saba na gudanar da karatuka ba na littafai kamar yadda Alhaji Sani Ladan ya gabatar. Wa'azi ne za a yi na goron sallah kamar da aka faɗa insha Allah ta'ala. Da sallah yanzu ai an shiga wani watan, ai ya wuce sallah. To kamar dai haka ne aka sa ɗin insha Allah, ko da ke wancan makon ne aka sa sai zama an yi hadari, ruwa da hadari ba a samu an yi ba. To Allah sa mu dace. Abu na farko, ina gaisuwa da ina jinjina wannan abu, ina kallon abun kaman garibi sosai wani lokacin. Duk sanda muka zo dan wani abu a wajen nan yana tada mu wani tsimi inda muka zo abun nan gaskiya kan tsona, saboda kasancewa Malam Albani da mukan zo muna tsugunawa kamar dan gefen nan ana mana karatuka, wanda shine asalin kusan galiban wasu karatuka da aka yi mana a wannan waje a kuma irin wannan kujera. Sai na ji kai can kuma bai karatu irin na Malam Albani din ba, sai gashi yana ta ce mana sai dan abin da aka tsakura. Kuma fuskokin dai da yawa da muke da su din na gan su wasu da yawa, wasu kuma duk ba su. To Allah wasu sun rasu ma kenan hala, to wanda suka rasu Allah gafarta musu, mu kuma Allah ka sa mu kare lafiya. Malam Allah ka ji kanshi da rahama, Allah ƙara albarka kuma a wannan waje. Wannan waje duk da bai da girma amma babba ne gaskiya a cikin da'awar mu ta salafiya. A size ɗin shi ƙarami ne amma kam a cikin da'awar salafiya babba ne sosai. Kuma a tarihin da'awar da za a dawwana a Najeriya na da'awar sunna, wannan wajen na ciki, kuma mutanen wannan waje da wannan suna ciki. Allah saka masa alkhairi da goyon ba da suka ba wannan da'awa da karantarwa. Allah ka datar da mu. A wannan wa'azi da aka ji, Malam Khamis Imam shi ne ma a gabatar da wani wa'azi sakamakon wata huɗuba da ni na gabatar makonni 2 kenan ko 3 da suka wuce a can masallacinmu na tudu na gaskiya. Na gabatar huɗuba sai malam ce to ya kamata a zo a yi wa'azi a nan. Na ce mishi ni fa ban cika zuwa wa'azozi ba, ban saba ba, na fi sabawa da buɗe littafin karanta. Ya ce ai wannan huɗuba daidai da a zo a maimaita ta a nan. To kuma dama karatu na huɗuba abu ne na kana so ka gama a minti 15, minti 20 ba ku sai wuce ga haka a guje za a yi abubuwa.
Insha Allah ta'ala abinda muka tattauna a wannan huɗuba din, ko taken da za a ba wannan wa'azi kenan, wato rayuwa, wato hanyoyin samun rayuwa da cin nasara, ko kuma hanyoyin samun rayuwa mai nasara, wato yadda za ka iya samu ka samu rayuwarka, ka samu nasara a cikin rayuwa, ka samu jin daɗi a rayuwa, ka kauce wa ƙunci da damuwa da nunkufurci da ƙarewa da dana sani. Wannan shine manufar wannan huɗuba, kuma shine manufar wannan wa'azi din. Ya za ka sa waɗanda Larabci suke ce shi alhayatu sa'ida, alhayatu sa'ida. Ya za ku gushe kuma rayuwa, wato rayuwa shine mai rayuwa mai albarka, rayuwa wadda ke cike da jin daɗi, cike da natsuwa a zuci, da gujewa kuma rayuwa da ke mene cike da matsaloli da nunkufurci. Al'adance, a ɗabi'ance, ba wai sai wani addini ya karanta muku, duk ɗan adam yakan so yi rayuwa ne wadda ke cike da natsuwa da aminci da cin nasara da kuma rashin samun matsaloli da damammaki a rayuwa. Duk ɗan adam ɗabi'a shi kenan. Ina jin a masallacin nan ba wanda zai ci shi ya fito ga cikin matsala. Haka ne ko ba haka ba? Ba kowa in so samu ne ji cewa kullum lafiya shi lau, in zai tashi ya tashi lafiya, ko da ya kai shekara 80 haka zai so. Haka ne ko ba haka ba? Yawa, duk ɗan adam kuma so yake ga duk matsalolin shi na rayuwa fi ƙarfin su, bai so ya zo bacci ya hakasa bacci. Ɗan adam yana son wannan abu. To kuma wa'annan rayuwa suna cike da wa'annan matsaloli, ɗan adam suna so su guje wa'annan matsaloli ɗin da yawa. Sai dai abin tambaya, yaya za a samu wannan rayuwar mai daɗi, cike da aminci da natsuwar zuciya, cike da albarka? Ya za a samu wannan rayuwar? Mutane sun sha bamban ta lalubo hanyar da za a samu wannan rayuwa ɗin. Kaga wanda ba musulmai ba, waɗanda ba musulmai ba, kafirai kenan, daga Ahlul kitabi, Yahudu, Nasara, da masu bautar Buda, da masu bautar duk wata bauta da ake yi, da kuma waɗanda suka kwaikwaya ba suka aje karantarwa addini na musulunci, suka koma wa'yancan mutanen su ne abin kwaikwayonsu, suna da nasa hanyoyin da suke bi wajen tunanin cewa za su samu alhayatu sa'ida. Kaga dai su kafirai tunaninsu na hanyoyin samun rayuwa mai albarka wadda ke take cikin jin daɗi shi da abu na farko a ce ya samu kuɗi. Shi ne tunanin, yana ganin idan ya samu kuɗi, yana da kuɗi, kakkai magana wai hanyar da kuɗin ta zo, kuɗi ne kawai, ya Allah halas haram. Shi fa idan ya san zai kashe masallaci ne zai mai kuɗi, zai kashe, zai zama mai kuɗi. Wani ya ganin tanan bari ya tara dukiya, in ya tara dukiya to wannan zai samu alhayatu sa'ida, zai samu morewa a rayuwa. Ina fatan fahimta. Wani kuma abin da yake gani morewa shine bari ya marmaza ya ɗare wani mukami mai tsoka. Yana zama yana ƙaramin ma'aikaci, yana ganin idan ya kai deputy director, ya zama director, ya zama permanent secretary, yana ganin shi kenan ya gama morewa. Da haka in ya ganka zai ce, Allah mana addu'a da Allah, wallahi saura wata kaza promotion ɗinmu, mun zana jarabawa, wallahi tallahi, da Allah mala a sa mu ciki, wallahi tallahi in aka samu abin nan abubuwa za su yi kyau. Ko ba samun haka? Ina fatan shi tunanin shi alhayatu sa'ida tana kan wannan matsayin ya samu kenan. Wani kuma shi wata kujera ta siyasa ce ke ganin ai malam aka ci zaɓen nan malam, wallahi an gama mu, an gama harewa malam, a taya mu addu'a malam. Da haka zai ta struggle sai ya gashi wannan abu. Shi dai gashi akan kujerar, me ya biyo baya kafin akai kujerar shi ba matsala ba ne. Zai je Allahn baku ne, zai tuntsira gudi gudi, zai kafircewa Allah ne. Shi dai yana ganin in ya kujerar shi kenan ya samu natsuwa, ya gama morewa, ya zama successful person.
Haka ne ko? Akwai 'yan kasuwa a cikin mu da su dai gan shi ya haɗa kan motoci, tirela ka guda nawa yanzu sun kai guda 10, sun shi 12. Da haka hankalin shi gaba ɗaya na ga wancan wajen ne. Yana ganin idan ya kamo ne to shi fa ya more. Mai 'yan kasuwan mu su ma haka za ga kowa za ka abin nan. To su kafirai galiba za ga baro abin nan lissafin su. Wani kuma duk zai gama samu abin da yake ganin to waɗannan su ne alhayatu sa'ida a wajen shi, rayuwa mai albarka mai daɗi. Sai ya zama multimillionaire ɗin, ko sai ya zama babban ɗan siyasa ko babban ɗan kasuwa ko babban ma'aikacin gwamnati, duk ya samu, kuma sai ya ga rayuwar ta mai ɗaci, sai ya ga babu sa'ida, babu sa'ada a cikin rayuwarsa. Kula da kyau, sai ka ga mutum damuwa ta nuka shi, gashi da billions a account ɗin shi, amma ba zai iya bacci ba. Ina fatan fahimta. Ga billions account ɗin shi, kun fahimta, yana tsoron kada a ce wani abu ya taɓa ₦100 a ciki. Ga kaza ga kaza. Wannan kuma ya samu ya kai matsayin shi ɗan siyasa ɗin, to amma kullum bai da kwanciyar hankali. Kuma wani abokin adawa ka ne yana ta mazure, kaga wani ma na ji an ce ya ce kaza, wato wannan baya yin mu kenan, shi ma ya za a yi da shi a kyar, shi ma duk ba kwanciyar hankali. Ina ba ta fahimta. Wannan shi kuma famanin sakatauta ya zama shi kenan, to saura kwata nawa ya ritaya, to shi kuma nashi bala'in ya taso. Ina ba kula, duk sai sun gama kaiwa inda suke tsammanin nan ne rayuwa take, to sai kuma baƙin ciki ya taso, sai ya yi kan mutum gaba ɗaya. Ya kan mutum gaba ɗaya, to anan sai a ƙara dawa. Ina nufin kafirai da wani suka koya a wajensu, sai a ƙara dawa. Ya za a ƙara dawa? Dawar da za a ƙara shi ne mene? Sai mutum ga to bari shi yanzu yadda zai ga morewa, bari ga yin zuwa club inda 'yan mata tsirara suke yawa, a kashe fitila, a sa a bulu ɗin ko jan gulob haka, a yi ta tika rawa. Wai yana so ya samu peace of mind, yana so ɗan ji wani kwanciyar hankali. Da ka sai a ji a sa kiɗa, shi bai ji, na kusa da shi ma bai ji, ana ta ana ta yi, ana ta yi. Wai yana sai samu natsuwa. Da an ɗauke wuta ko an gama lokacin kuma ya shi kenan, sai dawo gida, bakin ciki ya ƙara haɗewa. Wani kuma sai ga bari ya sha giya, ai za ta mantar da shi abin nan. Sai ya gama kwankwaɗa giya, ya kwankwada, ya kwankwada, ya sha, ya sha wacece, ya sha wacece gaba ɗaya. Da ya farfado sai bakin ciki mene ya dawo masa. Yana cikin mayen nashi kuma a nan zai ƙara kwaɓawa, sai ya je danna eshe mata ciki bai sani ba. Ina fatan fahimta. Ko ya bar da wata dukiyar shi, ko ya je nan ma dai haka. Wani kuma sai ce shi an ga tara mai 'yan mata zina, wani yara 'yan luwaɗi, wata ta zama lesbians, 'yan maɗugo kenan. Wadda ana laliban hanyar da za a more rayuwa, ya za a samu peace of mind, ya za a nan, ya za a samu kwanciyar hankali. Ina fata kun fahimci wannan abu. To wayannan suna abubuwan da suke faruwa ga mutane game da ya za a samu hanyar rayuwa. Yanzu kuka lura da wayannan da muka lissafa, ko ɗaya ba wanda ya kama hanyar warware matsalar shi ta kunci da nunkufurci damuwa da ke da ciki. Amma shi ya tafi tsammanin shi wai a can ɗin ne zai samu waraka na ciwon shi, a can sai ya ƙara samun ciwon a wajen. Kun fahimta? Ɗan kasuwa ne, ya matsa sai ya samu jari, kuma shikenan sai zakka, ya kasa fidda zakka, ya kasa ci da ya kasa iyalai, ya kasa ci da iya taimakon iyayensa, ya sa kasa kaza, ya kasa kaza. Gashi ya samu abin da ke tsammanin, to babu kwanci hankali din. Sannan sai Allah haɗa shi da wata masifa kuma, shine yana tsoron kada karewar jari ta zo. Kullum cikin damuwa. Da ya kwanta farci, wani ya ɗau bashin kaya na 100,000 bai kawo ba, sai ka ji ya farka fagigir, wani ka fice za ka kaza, cikin ba kwanciyar hankali ya yan uwa. To yaya za a yi a samo kwanciyar hankali, a samu rayuwar ke mene wadda ke mai samun natsuwa? Kun fahimta?
To shine za mu kalli tonto abin nan. Shine muka ce asali mu musulmai babu 'yan gata irin mu musulmai. Alhamdulillah. Wato duk wanda Allah ya azurta da musulunci, Allah mai gata. Saboda mu Allah Maɗaukakin sarki wanda ke da suna Albarrur Rahim, Al-Latiful Khabir, Ar-Rahmanur Rahim, ya san mu suwaye bayinsa, sai tattala mana hanyoyin da za mu samu rayuwa wadda ke mai natsuwa, mai kwanci hankali, mara dana sani a ciki. In dai an bi abin da Allah ya ce, to ba wannan damuwa ɗin. Amma in ka ganka kai kana musulmi kana cin wannan masifa da bala'i ɗin, to wallahi tallahi ka san cewa ka guje wa karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne, ka tsinci kanka cikin muguwar damuwa. Kada mai nisa, kan ka ɗauka ina nufin fa wai in mutum yana musulunci da kyau ya bi dokoki ba zai samu wasu problem ba. A'a, ba zai samu ba ne, amma ba za a gan shi a cikin nunkufurci da damuwa ba. Wanda musulmi ne da zai bi karantar addinin musulunci zai sha guba ya mutu saboda damuwa? Babu. Wani musulmi ne da ke bin karantar musulunci zai sa igiya ya rataye kansa? Babu. Wani musulmi ne yake musulunci saboda damuwa ya sa bindiga ya kama kashe tsofaffi ko mata ko yara? Babu. Ka kenan abu na kirfi shine ba wai ba zai samu matsaloli wanda na'am za matsaloli sai ya fuskanco ka. Ai ma Allah ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarati wa bashshiris sabirina. Ai Allah ce dama kaka ƙara. Allah Maɗaukakin sarki dama ya ce sai ya jarabce mu bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wal naqsin min al-amwali wal anfusi, ɓangaren yunwa, wahala, rashin lafiya, tawaye dukiya, mace-mace, da Allah ce zai jarba. Amma Allah ce wa bashiris sabirina, kai bishara ga masu haƙuri, alladina za asabatu musibatun, shine idan musiba ta same su, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ce daga Allah muke gaishe mu koma. Ma'ana duk sanda wani bala'i ya same su, ina ne mu koma su? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wajen Allah mu koma su. Sai Allah ce mene? Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahama. Wa'annan mutanen suna da salatai daga wajen Ubangiji da kuma rahama tare da su. Wa ulaika humul muhtaduna, wannan su ne shiryayyu. To kaga da ake shan bamban kenan. Shi mumini musulmi idan matsaloli sun zo masa, to yana da mawarwara a wajen ɗaure matsaloli ɗin. A lokacin da shi kuma kafiri bai da wani warware, ƙara matsala ke faɗawa cikin rayuwa, ƙara dawa yake. Abu na farko da malamai suke zayanawa game da abin da ke cire mutum daga damuwa ya ba shi rayuwa mai kyau shine ma'arifatullahi subhanahu wa ta'ala. Abu na farko shine sanin Allah Maɗaukakin sarki, wa tauhiduhu, da kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki bayan ka san Allah ɗin, sannan kuma wa ibadatu, da bauta masa. Wannan shine abu na farko da ke cire mutum daga bala'in ya tsinci kansa. Kun fahimci abin? Domin idan har ka san Allah Maɗaukakin sarki, da mu kake ƙara fahimtar waye Allah Maɗaukakin sarki, to da mu kuma kake samun peace of mind a rayuwa, kake samun imani da yaƙini a ciki. Wace hanya ake sanin Allah a sami imani da Allah? Akwai hanyoyi malamai suka lissafa. Na farko, kamar karatu game da sunaye da siffofin Allah Maɗaukakin sarki. Ka san sunan Allah bayan ka yi imani sunan shi Ar-Rahman, to ka san ma'anar Ar-Rahman ɗin nan, ka san ma'anar Ar-Rahim, ka san ma'anar Al-Malik, ka san ma'anar Al-Ghaffar, ma'anar Ar-Rahim, ka san ma'anar sunan shi mai suna Al-Razzaq, Al-Halim, Al-Latif. Sanin waɗannan sunaye da abin da ke ɗauke da suna ma'anoni yana ƙara maka imaninka game da Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki. Domin akwai wata ƙa'ida a wajen malamai, duk wani suna na Allah ko to kuma siffa ce ta Allah Maɗaukakin sarki. Duk wani suna siffa ce ta Allah, sannan kuma tana tasiri ga mu talikai. Bari mu ɗauki sunan Allah Ar-Rahman, suna ne na Allah Maɗaukakin sarki. To sunan kuma yana ɗauke da mene?
Sifa ita ce sifan mene? Mai tausayi. Allah mai rahama ne. To kana kallon wannan abin da ka kalli wasu abubuwa sai ga rahama Allah ta bayyana a gare ka. Me waɗa ka ɗauko kaya ka fito da mashin ɗinka za ka fito kawai mai mota ya kanka a guje, sai Allah ɗauke abin nan ɗin. Sai ga to ba fadar rahama Allah ba da yanzu kana asibiti ne fa. Jarinka ya kare, sai ga Allah kuma ya buɗo maka ta hanya. Wanda duk asar rahama Allah Maɗaukakin sarki ne. Yanzu ka duba ruwan sama da Allah ke saukan mana daga sama. Waye isa ba mu wannan ruwan? Eh? To yanzu wannan daren da muke ciki muka samu natsuwa, inda da ƙarfe 2 ko 1 aka ce za nan wake da da zai samu wannan, a ce ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 za a yi, amma zuwa ga jama'a muna tsana ba natsa ba. To waye kawo wannan daren da muke samu natsuwa a cikin shi? Ashe ba rahama bace wannan abu? An jima can ko mun tayi duk mun gaji sai mene? Kowa sai je baje gaji har da mun shari. Unzuru idza athar rahmatullahi. Wannan yana ga cin rahamar Allah madaukakin sarki. Yanzu kuma duka mun kama hanya mun tafi ina? An tafi gona. In ka je iyaka ka haƙa rami ka zuba, ba kai dai ka iya. In Allah ya duk sai su ki fitowa, ba ka da shi, amma sai Allah sa duk su fito. Ko? Kanan kana nan kana yi kana yi, ba kai ke girmar da abun ba, Allah ke girmar da bishiyar har ta girma ta zama ka zo kai girbi kana lissafa kuɗi. Wannan dai ga cin rahama ta Allah Maɗaukakin sarki. Kun gane ko? To idan kana karanta sunayen Allah da sifan Allah da irin waɗannan ilimi, to sai ka samu natsuwa da Allah Maɗaukakin sarki. Ina fatan kuma haka sunan Allah ɗin gaba ɗaya. Wannan kenan. Sannan sanin Allah Maɗaukakin sarki da hukunce-hukuncensa yana taimaka maka ƙara samun imani da Allah Maɗaukakin sarki. Misali, yanzu Allah ya saukar da hukunce-hukunce. Daga cikin hukunce-hukunce da Allah ya saukar mana cikin Alƙur'ani shine cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil unsa. To idan ka karanta wannan aya kaga wannan hukunci din, zaka san cewa kai Allah ya cika mai ilimi, ya ci kunka adali, Allah ya cika mai hikima. Kuma yadda ya tsara wannan abun wanda inda za a bi shi keke da keke za a samu ragi sosai na ta'addancin da kashe-kashe rayuwa da rayuka da ake. Duk wannan kashe-kashe rayukan da ake, da a ce kowa sai in yayi shi ma zai tafi lahira. Kana gana akwai wanda zai yi? Ba kwa ganin sun aka kamo sai sun gaba da haƙuri? Ya fi kashe mutane nawa kashe, ya ce shi bai san nawa ya kashe ba. An ce to me kake tsammani a maka, sai ce wa ai haƙuri ya tuba. Ada sai ce shi ma a kashe shi ko? A to bai san mutuwa. To inda shari'a musulunci ne, a ka tabbatar ka kisa, to kai ma tafi lahira. Gobe wancan ba zai yi ba. To kunce kuncen Allah tunda awa ɗaya ne bai wuce awa ɗaya ba ba ko? To kunce kuncen Allah madaukakin sarkin kana kallon su suna taimaka maka wajen mene? Wajen samun imani da Allah da sanin Allah madaukakin sarki. Sannan al'ayatul kauniyya, halittun Allah Maɗaukakin sarki su kansu in ka kalla to suna ƙara maka imani da Allah Maɗaukakin sarki. Ka duba ƙasa da Allah shimfiɗa mana, mai gudu mu hau mota har da jirgi a tashe shi a ciki, har ma da wani jirgin ƙasa mai nauyi duka mu hau. Idan da Allah ga dama sai bata mane ta zama kaman taɓo, ta ringa tangal-tangal daga nan zuwa kasuwar Sabon Gari ka shiga uku kafin ka je ka dawo. Kun fahimci wani abu? To ku duba kuma albarkatun da Allah ya zuba. Akwai gold a ciki, akwai wane ne, akwai duk gasa nan. Duk wannan yana ga cikin mene? Ayoyin Allah Maɗaukakin sarki da ya kamata a kalla sai su ƙara maka imani da Allah. To abu na faɗin suka ƙara maka imani da Allah, wani abubuwan gaba ɗin ka haɗe su ana ce da su zikiri, to sai ka samu natsuwa a zuciyarka. Kun fahimta ko? Wannan shine abu na farko da malamai suke zayyana shi a cikin abin da ke ƙara wa mutum ko ke samar da kwanciyar hankali a cikin rayuwa. Allah samu dace. Akwai wani malami a ƙasar Saudiya mai suna Abraham Barrak yana faɗa cewa as-sa'adatu sababuha tauhidullah. Wato sa'ada a rayuwa, rabo a cikin rayuwa da kwanciyar hankali, duk sanda shi ne kaɗai ta Allah Maɗaukakin sarki. Wa ibadatuhu wahdahu la sharika lahu, da bauta masa shi kaɗai ba abokin tarayya. Wa ta'atuhu wa da'atu rusuli, da yi masa da'a da yau manzanninsa da'a.
Hadhihi usasu sa'ada. Mala ce wannan su ne foundation na ci gaban rayuwa da kwanciyar hankali. Wannan abu da aka lissafa. Mala ce wa kaifa yas'adul insan, ta yaya ɗan adam zai samu rabo a rayuwarsa? Wallahu fi janibin wa huwa fi janibin akhar. Alhalin Allah ya yi hagu, shi kuma ya dama, ta ina zai samu rabo? Ya za a yi mata ta zama cikin kwanciyar hankali, mijinta ya hagu ya dama, ita kuma ta yi hagu? Ya yaro da mai gida samu kwanciyar hankali natsuwa, mai gidan ya waje kai kawo wajen? Ba a haka. Ya za ka raba riga da Allah, za ka tsaga kara da Allah ce ka samu kwanciyar hankali? Shi ne malai ce to ba za a taɓa samun kwanciyar hankali ba matuƙar ba kaɗai ta Allah maɗaukakin sarki an bauta masa ba. Jama'a, kun fahimci wannan abu? Abu na biyu da malamai suke kawa shine mahabbatullahi, shine ƙaunar Allah, ka ji kana son Allah maɗaukakin sarki, wa mahabbatu ma ahabba, da kuma son abin da Allah ke so. Duk abin da Allah ke so ka ji kana so. Kun fahimta ko? Sai malai ce wa mahabbatullahi tuwarrithu al-abd lil abdi al-hayata sa'ida an-najiha. Kaga son Allah to yana gadawa da bawa rayuwa da ke mai albarka, mai natsuwa. Saboda mene? Ba kuma saboda ba zai wa Allah kana son shi ba, shi kuma Allah baka cikin wahala, ya baka cikin kuncin rayuwa. Sai dai kamar da muka faɗa, mene, jarabawa ta zo ta wuce kawai. Amma ba zai wa Allah kana na mai ƙauna ba, kana son duk abin da Allah yake so, kana kin duk abin da Allah yake ki, kuma a ce Allah baka cikin wahala. To ganin mashaban banda kafirai kenan. Mu muna son Allah madaukakin sarki, muna son abin da Allah yake so, muna son san masallatai, su kuma ba sa son masallatai. Muna son a kira sallah, su ba sa son a kira sallah. Muna son yin azumi, ba sa so. Muna son a yi aure, su ba sa so. Muna so a haihu, su kuma ba sa so. Mun sha bamba a wani abubuwa din. Shi yasa suke mamaki su ga wai ya ake wani abin. Ka duba ana ta gallaza musulmi, ana ta galla, kuma sai su ga musulmi cikin kwanciyar hankali. Ina fatan fahimta. Na taɓa buga misali wani abin, sai ka je ka samu inyamur ko kafiri wanda ke jiyo naira miliyan 100. Kun fahimta? Sai ka je ka samu wani musulmi, wani ɗan ƙauyen Argungu can wani waje haka dai haka, sai zo sai gan shi daga iyalo bai wuce da 5,000 ba a kan shi gaba ɗaya. Sai ka kalli wannan, ka kalli, sai ka wannan ya fi kwanciyar hankali. Ku kula da kyau, wancan kuɗi ya fi kawai, amma kwanciyar rai da natsuwa wallahi ba ka sami sa ɗaya ba. Ko kun lura? Shi wancan yana cikin tallan nan fa za a ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka ga ya ƙosa a haɗa cinikin, yamma zai je aje ƙwallon nan ya je shiga masallaci a sallah da shi. Ina fatan fahimta. Kai saboda san Allah ma har sai ga an kulle shago an tafi masallaci. Kun fahimta? To amma shi ga can kullun ya sha maltina ya ci wannan ya duk, amma ina kullun ka kalli ga shi fuskar ko haske ba ta da shi. Ka kalli fuskar kafiri gaba ɗaya ba haske tun kafin ya mutu. Amma ka kalli fuskar musulmi da ke kula da salloli, wallahi ga haske ko mun talaucin shi, sai kuma ka ga natsuwa tare da shi. Ina fata kun fahimci wani abu. Akwai wani littafi na karanta, The Youth Muslim Muslim, sai ko kuma wani littafi da na Imtaz Ahmad da turanci ya rubuta shi, yana ba labarin wani ɗan Canada ne, ɗan Canada bature ne, yana maƙwabtaka da wani ɗan Pakistan musulmi, suna maƙwabtaka haka. Sai ga wannan shi tasi yake, shi kuma gashi da miliyoyin kuɗi. Shine sai yake tambaye shi, wai kai ya ake nake ganka cikin walwala ko da yaushe, ko matarka ba ta zuwa ko ina, tana gida kullum, ya ake a rayuwa? Ya shi ba wani abu, shi kawai ya san yana tasi ɗin shi. To matarka tana da wani? Ya ce ba wani sirri, ta kula da gida, ta abinci, ta kaza, ta kawo, ta tura yara makaranta, ta yi musu lesson, shine abin da ke kawai. Ce to shi ya ga yana da kuɗi ga kuma shi ya ce har naman mutane ya ci saboda ya samu kwanciyar hankali. Ya ce ya sha giya, ya yi zina, ya ci naman mutane, ya yi kaza, amma shi kullum cikin damuwa yake. To shi a tunanin shi wanda ya fi kuɗi shi zai fi mene? Kwanciyar hankali. Ina fatan fahimta. To kai kana talaka, me naka na kwanciyar hankali? Ai kai kamata a ganka cikin tashin hankali.
Sai ce a'a, ni abin da yasa nake kwanci hankali shine ni musulmi ne, ina kula da sallah da kaza da kaza da kaza. Sai ce a yanzu kana nufin ni ma in ne musulunci zan samu kwanci hankali? Ya ce tabbas za ka samu. Ce to wallahi zan yi musulunci, in ban samu zan kashe ka. Ina fatan fahimta. Kiran shi musulunci gradually yana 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 yana, shikenan. Shi ke ba da labari da kansa, gaba ɗaya sai abin ya warware masa. Ya ji ya samu natsuwa, amma da can ga kuɗin ga giya ga kuma bai samu natsuwa ba. Saboda Allahu fi janibin huwa fi janibin akhar. Sun yi hannu riga da Allah, sun tsaga kara. Haka wani ma mutum a Faransa ne, a Germany ne shi kuma. Shi ma the same wajen aiki suke da wata ba musulma ba. Kullun ta ga mutumin nan cikin kwanciyar hankali. Ita kuma kullun ga ta tana sama da shi amma ba ta da kwanciyar hankali. Sai ta ce mashi wai yana da mata ko? Yace yana da mata. Zai ta je ta ga matar shi, ce zan ke ganta mana. Ta je ta same ta a gida. Matar tana gani ba musulma ba ce, sai ta maza ta koma ta ɗauko hijabi. Kun san kai da kuke ba arna suna muku wai salon ba daidai ba ne fa, haramun ne kafara ta ga gashin mata musulma. To tana gani sai ta ɗauko hijabi ta zarfa kanta, ta zo ta same ta da kawo mata abu kaza. Shi da ke tambayta, ya da kika zo kuma ina mace kina mace kaza? Ce a aike ba musulma bace, ni ko musulma, shi yasa na ce rufe kaina. Gashi Allah ce kada mu bari ko ga tsarecin mu kenan. To shi ne ke tambaya, to ita matar da 'ya'yan wani aiki suke rayuwa? Ce a'a, ba wani aiki da muke rayuwa suke, wannan aikin da muke da ke a ofis shine rayuwar su wa'annan. Ta ce bata yadda ba. Aka kira matar yaya, ta ce shikenan, to me kike a gida? In tattala abinci, in wa yara wanka, in tura su makaranta, musu lesin, shikenan abin da ke a gida. Sai karance karance kawai. Kai, to me ka ce bambanci shine addinin musulunci. Ta ce to Allah, to ni ga kuɗin ina samu, ga kaza ka kaza, amma cikin kunci kullum ke. In na bari in dawo musuluncin, za ka aure ni ma in zauna a gidan in samu. Ya ce shi dai ba zai bai da mata alƙawarin ba, amma dai mata alƙawarin in ta musunta samu kwanciyar hankali. To daga cikin abin da ke sa mutum ya samu natsuwar hankali, shi kwanciyar hankali, shine son Allah maɗaukakin sarki. Wajibi ne musulmi yana son Allah kuma ya ji yana son abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so. Jama'a kun fahimci wannan abin ko? Sannan abu na uku wanda ke kawo kwanciyar hankali shine zikiri. Zikiri dai da ka sani, wannan shine huɗubar da muka yi makon da ya gabata akan zikiri. Duk sanda aka ce zikiri, galiban Ahlus sunna sai su ɗauka wani aiki ne na yan bid'a. Da an ce wani yana ta zikiri, sai a fara kallon wani mai carbi ne a wuya da wata riga haka gashi nan. Ko ba haka mutane suke suranta zikiri ba? Zikiri ko wata ibada ce mai mugun muhimmanci wanda aka raba da wannan an raba shi da alkhairi duniya da lahira, an haɗa shi da asara. Zikiri ba wallahi wata ibada ce mai ban mamaki jama'a. Amma matsalas ba laifinku ne Ahlus sunna ba, yan bid'a suka ja matsala. Su suka jagwalgwala lamarin, suka kawo abin da ba shi, suka ce shi ne.
Samu matsala.
Ina fatan fahimci wannan abin.
Na'am.
Waye cikin ku zai so a ce bakin shi dole sai ya bashi da goriye datti, sai ya sa kaya masu datti, sai an ga ɗikan ƙirjin shi, sai ya rata shabi a ga wani awe ga an wai zai wannan abu?
Sai a rataye carbi
Ina fatan fahimta. Allah ta abu. To suka faɗa abu, amma ba haka zikiri ba da ce wallahi falalata ƙwaƙwalwarka ba ta iya sura maka falalata zikiri ba, in banda manzon Allah ne faɗa sallallahu alaihi wasallama. Hadisi ya tabbata, Imam Ahmad da Imam Tirmidhi fitar da hadisi, Malam Albani ya inganta hadisi cikin silsila a hadisi sahiha. Annabi yake cewa sahabbai, bana ba ku labari da mafificin ayyukanku ba, bi afdali a'malikum, ba zan ba ku labarin mafificin ayyukanku ba, wa azkaha inda malikikum, sannan ya fi tsarki a wajen Ubangijinku, wa khair lakum an tadribu an min an talqaw a'da'akum, ya fi alkhairi fiye da kwada abokan gaban ku, fa tadribu aqanaqahum wa yadribu anaqakum, ku da kiwon su da kiwon ku mutu. Yace wa khair lakum min infaqi dhahabi wal fidda, ya fi muku ciyar da zinare da azurfa.
Kaka ko wani aiki ne wannan? Suka ce bala ya rasulullah, muna so ka ga mana manzon Allah. Sai ce zikirullahi ta'ala, ambatan Allah madaukakin sarki. To ka duba wannan manyan ayyuka na musulunci, annabi ya ce ambatan Allah madaukakin sarki, zikiri ya fi su falala gaba ɗaya, har da zuwa jihadi. Shi yasa Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ke cewa abun kawai sai sallama. Shi yasa faɗin falaloli cewa kaza na da falala ba wanda ya isa sai Allah sai manzansa. Kun fi abu? Wani ya zo ce maka ai yanzu ga wani zikiri ko ga wata ibada da zaka in kai zaka samu kaza, abinda muke expect sai ce ga hadisi ga aya. Kun fahimta? To amma ka ce wai an yi mafarki ko shehu ya ga ido da ido, wannan ƙarya ce zallanta kawai. Ba wanda ya sai kar abin nan. Wani ce maka wanka ce ya ali sau ɗaya fuka sauke Qur'ani sau 8,000. Ibada, zikiri, ibada mai faɗin falalta Allah ne kawai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa nake ganin kuskuren wasu malamai, idan suka ji wani hadisi na falala sai su mene, sai su tsara cewa bai inganta ba. Akwai wani hadisi mai falala ya inganta, shi da cewa idan mutum ya zo zai shiga kasuwa, akwai addu'a shiga kasuwa ai, ita ce mene?
La ilaha illallah wahdahu la sharika
La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu bi yadil khair wa huwa ala kulli shay'in qadir, zuwa ƙarshen ta, ko ba haka ba? Aka ce wanda ya faɗo na za a bashi lada nawa?
Za a bashi dubu so Alf alf.
Miliyan 1. Lada miliyan 1 za a bashi kawai ka faɗi wannan addu'a din. To wasu da suka ga wannan falalar suka ce kai, dama dai akwai matsala wana wana cikin, amma hadisi nan bai inganta, falalar ba ta yi ba, abin ya yi yawa. Ai ba naka ba ne, shi wanda ya faɗa din yana da abin zai bayar ne. Ina ba dan fahimta. Dan Dangote ya ce maka duk wanda ya ɗauki dako daga nan zuwa can zai bashi ne miliyan 10, sai kai mamaki. Allah da shi ne bin to su falala ba a kiyasin su fa, sai Allah ne ke faɗa. Don haka annan annabi faɗi cewa zikiri ya fi waɗannan falala. Zikiri kuma matakai matakai ne, akwai zikiri da baki, akwai zikiri da zuciya. Kun ga wancan bayan da muka ce yadda ake gane ni'ima da suna da falan Allah wanda aka yi aiki ne na zuciya ka ko, to shi ne mafi falala. Akai yi da baki, gashi na azkarus sabahi wal masa da sauransu dai, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la hawla wala quwwata illa billah subhanallahi bihamdi subhanal azim. Wannan duka zikirori ne. Kun fahimta wani abuwa? To ahlus sunna ka ku gafala da wannan zikirin, ku saba da zikiri amma na sunnan manzan Allah, wanda zuwa hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan Allah jama'a, zai ka zo in ji kana cewa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ce kai bid'a? Eh, zai in ji ka ce subhanallah wa bihamdi subhanallah azim, ce kai bid'a? Alhamdulillah yaghfirullah lana wa lakum. Zai a ce in ji kana cewa astaghfirullah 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 ko astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ce kai bid'a? Zai wani zaka buɗe gidanka ji ka ce bismillah, ce kai bid'a? Kun fahimta? Saboda wayannan mene duk sun zo a cikin hadisan manzon Allah, annabi ne ya kawo mana su sallallahu alaihi wasallama. Ina fatan fahimta. Amma yau rana tsaka sai ka zo ka ce min to subhanallah walhamdulillah din da ake yi, kar kai sai an shimfiɗa wani kyalle tukuna, an zo an zauna an yi da'ira ana kaza, a wajen kyallen ana sai ce to wannan ka gwama shi da wani abu ba shi ba, ka raba ka gani zan ci gaba da yi. Sai wani kuma ya baka. Yanzu ka je kai wannan abun ba wannan wazifan ba baka ba ta yi ba. Ina fatan kuna fahimta abun. Sai in ce yanzu ka raba abun, yanzu wannan kayi bid'a da ake cewa bid'a idafiya. Asalin astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum ya zo a cikin hadisan manzon Allah. Amma ina ne annabi ya ce a sa kyalle a kewaye shi? Kuma annabi bai san da kyalle ba ne ko bai san sunan kyalle ba a duniya? Ko babu kyalle a zamanin manzon Allah? Me yasa bai yi ba? Me yasa salaf ba su yi ba, sahabbai ba su yi, tabi'ai ba su yi ba? Sai wani shi tukururu wani tijjani. To sai ce ka raba, ka cire wancan na bid'a din. Sai ka kana la ilaha illallah kana dukan sai ce kai, amma la ilaha illallah nan zikiri ne, amma wa haɗa shi da kai dukan ƙirji ya zama bid'a. Ka daina dukan ƙirjin ka zauna kai ta la ilaha illallah ɗinka, lada za ka samu. Ina fata kun fahimta. To shine sai a ce wa muka ce ka sai a ce ba ma sa annabi.
Na rasa wannan runto na yan bida mala.
Ya yawa.
A runto ne wannan ko ba haka ba? Ni da nake cewa kullun ka gaya min me annabi yayi in yi. Kai da ka ce a ka wuce na annabin sai dai ka kama na wani. Kuma har yanzu muna musu akan waye mai san annabi? Har yau ana musu akan wannan abu? Ina fata kun fahimci wannan abun. To daga cikin abin da ke kawo kwanciyar hankali malam shine zikirin Allah. Ka zikiri da zuciyarka, kai zikiri kuma da mene? Da harshenka. Daga cikin zikiri jama'a akwai karatun Alƙur'ani. Kun fahimta? Yawaita karatun Alƙur'ani yana kawo kwanciyar rai jama'a. Karatun Ƙur'ani yana da wani siddabaru, yana da wani sihiri. Ba fa sihiri na tsafi nake nufi ba. Yana da wani tasiri, yana da wani sirri wanda mai yin shi ne kawai zai iya, shi ma ba zai iya faɗin ya abin yake ba. Ka ɗauka wa kanka kullum za ka kanta Ƙur'ani kan canjin za ka samu a rayuwarka. Wallahi ka ga har magwabtanka sun ga shagonka na haɓaka, suna ta kunnun kuburci, sai dai su gama nun kuburcinsu, duk su gama baƙin cikinsu. Za a ce shi ma wallahi malamin shatse yake. Ina ba kuma gansu ce ba. Ha to kai da kake da Allah Maɗaukakin sarki, kai da kake da Ƙur'ani, eh ko ka zo ana tambaye ka da Allah ka kan wajen malamin nan naka.
Ba za ce waye malam.
In ka ce masu Ƙur'ani sai su kasa yadda, saboda an lalata tunanin mutane. Musamman karatun Ƙur'anin fa, a ce Allah ya baka rabo kana iya fahimtar ma'anar. Wayyo Allah, shine qira'a wa tadabbur. Kana karatun kana bin ma'anonin karatun. Wallahi sai in wani karatun sai ka manta duniyar kake ciki ma.
Haka ne.
Sai dai in ka sauke ka yi subhanaka allahumma ka sai ka fara dawo cikin mutane tukuna, amma ka tafi ta duniya gaba ɗaya a lokacin. To na yaushe bakin ciki zauna a zuciyarka a rayuwarka? Ba zauna a cikin rayuwarka ba. Da haka mu saba da karatun Alƙur'ani yana ga cin mu samu lada, sannan mu samu waraka daga mene? Daga magani na damuwa da ke cikin a rayuwarmu. Allah yana faɗa fa, ala bi zikrillahi tadma'innul qulub. Ku saurara, da ambatan Allah ne fa Allah wato zukata ke samun natsuwa. Da ambatan Allah. Kun ga a nan Allah bai ce da kallon ƙwallo ba, bai ce da kaza ba, bai ce da kaza ba, sai ce da ambatan Allah ne ake samun natsuwa a rayuwa. Shi kuma duk wanda ya daina ambatan Allah, ya aje ambatan Allah a gefe, to kuma Allah mai wani alƙawari. Man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka. Duk wanda ya sha balatin bangaro, ya biris da zikiri na, shine Alƙur'ani, ba ruwan shi, bai zuwa ya koya ma'anar shi, bai zuwa ya karanta, bai abin nan, ba ruwan shi ba da abin shafi Qur'ani. Da ya ji ba na kasa ta sas haka na wuce na ji ana karatun Qur'ani irin karatun kuɗin nan.
Za ta kuwa.
Eh mana, wato shi ba nasu ba ne mana. Shi ba nasu ba ne. Haka abin yake, an kaddara ana abubuwa haka ake. Na tana ina zaune a Fatako lokacin wani aka zo da masu masallaci, aje a kai masallaci na, kai masallaci ma su ne masu kaurin. Ko malam Sabi to su masu yi ba ga su malam Sabi nan. Barakallahu fikum. Ina fatan fahimta. To haka zaka ji mutum shi ba ruwan shi. Allah ce to fa inna lahu ma'ishatan dankan. Duk wanda ya shafa lata ɓangaren Qur'ani, to wallahi yana da rayuwa mai cikin kunci. Dankan, kai daga an ce dankan ka sa akwai rikici. Dankan Allah ya ce akwai rawa mai ne mai kunci. Allah ce mene kuma?
Wani ashirin yau.
Wa nahshuruhu yawmal qiyamati. Wayyo Allah. Allah ya ce za mu tashe shi ranar alkiyama kuma makaho. In ya tashi yana fagab-fagab, qala rabbi lima hashartani a'ma. Sai shi ya Allah, me yasa aka tashe shi a matsayin makaho? Wa qad kuntu basira. Yace da kuma idan shi ram. Qala kadhalika tarka ayatuna. Allah sai ce haka ayoyin mu suka zo maka, haƙƙinsu shine ka buɗe ka gani, sai ka rufe zuciyarka ka ƙi gani, ka gani ka ƙi gani. Wa kadhalika al-yawma.
Tunsa.
To yadda kai share Qur'ani ka aje a gefe, ka sa a gafa ka aje, kai ma haka yau za a share ka, za manta da ka. Allah ce wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wallahi wa khairu abqa. Ina fatan fahimta. So da haka wallahi yana ga cin sirrin damuwa mu a cikin mu ko shine mun aje Qur'ani a gefe.
Yanzu ƙarshen ta yau za ka samu ka ce yau rabanka da Ƙur'ani yaushe? Wani zai ce maka tun azumi. Rabon da ya ɗauki Ƙur'ani karanta akwai wanda ke tun azumi ne wallahi. Sai kuma wani azumin ya dawo. Rabon da ka sauka malam ɗan uwa, me zai hana ko da rubu'i ɗaya kullum ka karanta in ka zama lalaci na ƙarshe? Rubu'i ɗaya, minti 5 ba za ka iya ba Ƙur'ani a rayuwarka ba? Minti 5 ko minti 10 ko minti 20? Eh, ya aka yi baka iya karatun Ƙur'ani ba? Me kake a rayuwa baka iya Ƙur'ani ba? Da za a zo sallah azhar, asuba ko magariba, a ce liman baya nan, a tura ka, wallahi ba za ka yadda ka, sai dai a ta bala'i da kai dan saboda za a ji kunya. Ina fatan fahimta. To da haka mu aje zikirin bid'a, mu kama na sunna mu ringa yi. To kuma riƙe Qur'ani, wanda bai iya bai je koya. Allah sa mu dace. Sannan jama'a, daga cikin abin da ke kawo kwanciyar hankali jama'a shine al-imanu bil qadari wal qada, yin imani da kaddara Allah da hukuncin Allah madaukakin sarki. Ma'ana haka, gasgatawa da yadda da abin da Allah ya tsara maka a rayuwa. Kun ga rayuwar nan tamu, inna kullu shay'in khalaqana bi qadar, duka an tsara mana ne za mu rayu. Rufi'atil aqlamu wa jaffat as-suhuf, an ga an rubuta. Har annabi yana ga wa sahabi cewa wa alam annama asabaka lam yakun li qadaka, duk abin da ya same ka dama bai kasance zai kubuce maka ba ko zai kauce maka. Ka iya kama abu rimi-rimi kaman kama kama, sai ga abin ya kauce. To kaka ce kash, in da ya riga ya kauce din ya kubuce ko, to kaka ce kash, ai ko da na yi ƙoƙari, da na riga na yi kaza, da na yi kaza ko wani kaza. Wannan yana ga cin munana wa Allah zato. Wato kana cewa kenan Allah dai kaddara, amma da ka yi wata dabara da ka bitin ɗin kaddara Allah kenan. Kun gano wannan karatun? Ku ɗauki littafin Kitabu Tauhid na Uthman Muhammad bin Alwa ko kuma Zadul Ma'ad. A nan Ibn Qayyim al-Jawziya ya zauna ta take fili cewa da yawa mutane har cikin masu ilimi ma akwai masu munana wa Allah zato, yadhunnuna billahi dhannal jahiliya. Ai in kaddara ta gifta aka gama, to sai ka saranda cewa wannan abun dama haka Allah ya kaddara, ba abuna ba. Amma lokacin da kake neman abu shine kake ƙoƙari kayi amfani da mashi'a da ƙoƙari da Allah ce kayi ƙoƙari, ma'ana kai iyayenka kai ma. Amma in ta guje shi kenan, shine annama akhtaka lam yakul yusibaka, abin da ya kubuce maka dama Allah bai ta same ka ba. Idan ku Allah ta same ka, sai ya same ka ɗin nan, na alkhairi ko na shari. Wa ma asabaka lam yakun li qadaka, duk abin da kaga ya zo hannunka ya same ka kuma ko ya taɓa kai, alkhairi ko shari, dama Allah bai rubuta wani ba zai kubuce maka ba. Da haka wa zaka gode a cikin lamarin kenan? Eh, wanda ya halitta tun farko shine Allah madaukakin sarki. Idan dan adam ne ya taimake ka kuma babu laifi ka mai godiya, dan annabi ya ce mu gode waɗanda suke mana abun alkhairi. To wannan imanin yana sa mutum ya huta. Sai Allah ya jarce ka da rashin lafiya, sai ka sallama, haka Allah ya kaddara wani abu. To kuma a kaddara Allah ku sani ba irin ayyukan mu ba ne, duk abin da ga Allah yi to akwai hikima cikin lamarin, kuma akwai rahama a cikin lamarin. Duk abin da gani yanzu mai Allah zauna ka rashin lafiya sake baka fita, to akwai hikima da Allah sai haka. To daga cikin imani da kaddara kai da haka din cewa wannan abin da Allah ya kaddara, ko asara kai a kasuwa ko a menene, ka san cewa to akwai abin da Allah ke nufi. Amma ina fatan inna ila rabbina ragibuna, ina fatan Allah ya musanya mu wannan asara ko kaza kaza, sai ga sai Allah ya musanya maka wani lamari din. Ina fatan kun fahimci wani abu. Allah sa mu dace. A gurje, daga cikin abubuwan da ke tabbatar da mutum abin nan samun rayuwa mai kyau shine maganar dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki da kuma mai da lamari gare shi. Wannan yana taimakawa mutum ya samu rayuwa a sa'ida, rayuwa mai albarka. Shine duk abin da ka yi kakka dogara akan wani. Ba wai Shehu Tijjani ko in ya saboda ya kasa kanshi komai.
Na'am.
Shehu Tijjani me tsina kanshi? Ya hana kanshi tsufa ko mutuwa ne?
Na'am.
Wanda aka ringa kora daga wannan gari zuwa nan gari, Ku je kanta tarihin Tijjani ku gani a cikin littafin Jawahirul Ma'ani da sauransu.
Na'am.
Ku je inda aka samu aka tattara Ashekul Ibrahim Inyasi a Sangali, ara'u wa afkaru da sauransu, ku je karanta ku gani. Annan malam Dahir mai gari ke kawa ga gari kaza da ya je lokaci kaza Tijjani ko rashi aka yi, can waje kaza an je a kamo shi ne ya gudu, waje kaza haka ya kara shi a guje-guje. To kuma sai ka dogara akan shi, wa in dai Shehu, in dai kuna sha Shehu shikenan baka da matsala. Inyasi hakan gaban mutane na neman wa za su ga taimakon shi a dinga haɗa mai kuɗi na kashewa da sauransu, har da ƙirƙiro falala, wai annabi ya ce duk wanda ya taimake su shikenan kamar ya tafi manzon Allah ne kaza da kaza. To duk abin da za ka yi ya kai ɗan uwa musulmi, in kana so ka ci nasara ka samu kwanciyar hankali, ka dogara ga Allah a cin nasara abin nan. To wannan da zai sa in ka samu ka san daga Allah ne, in baka samu ka san kuma daga Allah ne. Ba za kuma kana zargin makota da yan uwa da wasu abubuwa ba, sai ka samu kwanciyar hankali. Amma in baka dogara ga Allah ba, ka dogara a wayanka ne, ka dogara a ilimin da ka samu, ka dogara kaza kaza, da an samu feluwa to za ka yi ta zama cikin kunci ne da damuwa. Ina fata kun fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. Allah ne madaukakin sarki ke cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai samu mafita ko wa yarzuqu min haisu la yahtasib. Allah ce wa man yatawakkal ala Allah, duk wanda ya dogara ga Allah to Allah ya san masa wannan abun, Allah zai mashi maganin wannan damuwa din. Allah sa mu dace. Daga cikin abin da ke samar da kwanciyar hankali jama'a shine ikhlasi. Duk abin da za ka yi kai domin Allah. Duk abin da ka kai domin da Allah. Idan ka tashi za ka ba sadaka ko za ka kyauta wasu ko za ka sadar da zumunci ko kai don Allah. Sallah za ka kai don Allah, ladanci za ka kai don Allah, kwashe butocin masallaci ne kai don Allah, me za ka kai don Allah, to sai ya sa maka kwanciyar hankali nutsuwa. Amma daga lokacin da ka ce kana neman yardan mutane ko burge mutane, to ba za ka burge su din ba, to za ka yi ta baƙin ciki kuwa. Yanzu duk abin da nake a masallacin nan, wai wani ma ka ji abin da ya ci shikenan, to na fasa ma shikenan kaza kaza, sai ka tafi gaba da mutane, ka ta faɗa da mutane. Sannan sai Allah ya cire maka zaƙi na ibada saboda babu ikhlasi a ciki. Domin ibada akwai test da take da shi, sai a zakure a zare maka shi a baka da abin, sannan lahira kuma ka sha azaba. Wani yana taimakawa wajen samun natsuwa shine komai za ka kai don Allah. Na gaba shine as-sidiq wal amana. Idan kana son zaman lafiya, ka zama mutum mai gaskiya, ka zama mutum mai amana. Hadisai da ayoyi sun kwadaitar da mene akan gaskiya. Ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Allah ce ya ku masu imani ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. A daidai wannan aya akwai wani hadisi mai ban mamaki, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin Ka'ab bin Malik. Ina fatan fahimta, za ku tuna shi. Wani dogon hadisi yana a Riyadus Salihin ne, wajen shafi 4 ko 5 ma. Wato gaskiya tana da ban al'ajabi. Wato gaskiya suka gwada Allah, yaƙi aka fita, su sai suka ƙi fita, mutum uku da suka ƙi fita ɗin, da aka dawo munafakai sai suna manzon Allah ƙarya, sun san manzon Allah zai ansa, ai Rasulullahi ina da uzuri kaza kaza, Allah ce tashi Allah ya yafe maka. Su sun taho suka ce kai su ba wani uzuri fa, kuma in suka faɗi gaskiyar nan za ta yi kama da tsiwa da rashin kunya ko kuma da wani abaka kai, kuma za ta iya jawo masa matsala. Suka ce kai bar dai su faɗi gaskiya kawai. Suna zuwa wajen manzo Allah, manzo Allah kai ka me hana ka fita yaƙi? Sai ce ya Rasulullahi, wallahi ban taɓa jin ƙarfi da lafiya ba irin lokacin da aka fita yaƙin nan. Ban taɓa mallakan dawaki guda biyu na fita yaƙi ba irin wannan lokacin. Ban taɓa kaza bai faɗi komai da komai. Ya ce wallahi ba abin da hana ni ya Rasulullahi. Annabi ce haka ne? Eh, ce to je ka sai Allah ya hukunci a kanka. Annabi ce amma haza faqad sadaqa Allah, wannan yayi gaskiya, je ka. Hilal bin Umayya ya zo shi ma ya faɗi haka. Su uku suka faɗi haka, shine sai Allah ya saukar da doka cewa a daina magana da su. Suna zaune a gari amma ba mai cewa da su uffan. In suka nemi magana da kai ba kai ba, in ka je suka je sai ya kasuwanci ba za a yi da su ba. Haka nan suka sai da suka kwana nawa? Wajen kwana 50 a cikin wannan hali ba mai magana su. Kai ƙarshe ma Allah ce matansu masu bar gidansu masu musu girki. Duk matan suka bar gidansu.
Wannan sai je ya ƙetara ya bi dare ya je wajen ɗan ɗan uwan shi, best friend ɗin shi, wani ka san fa ina son Allah amma har da kai za a mun haka? Sai ce wa sani, Allah ne san kana son ko baka so, kuma ya ce ka ai magana da kai. Ina fatan fahimta. Aka ce ka bai dawo yana kuka, wani ni da muke ce bai magana da ni ba. Haka aka yi wannan abu. Ya ce in ya je masallaci sai sallah kusa da manzon Allah, sai ringa sata kallon manzon Allah ga in ya ruku ko manzon Allah ya kalle shi. Ya ce in na yi ruku da sujada sai manzon Allah ya kalle ni, in na taso sai manzon Allah kau da kai. Irin abun nan da iyaye suke mana da yanzu duk an manta da shi ko? Kai da ida zaka gane an yadda da abin da kake ko ba a yadda da shi ba, ko ba haka ba ne ba? Duk ba wannan ko? Allah ya kyauta. Yace sai ya zo manzon Allah assallama, sai ta kallon bakin manzon Allah ko manzon Allah ya maimai da sallama. Kai, dole ta mai kunci, sai da Allah ya siffanta halin suka shiga. Allah ya ce wa daqat alaihim anfusu wa daqat alaihim al-ardu ma rahubat.
ضاقت عليهم أنفسهم.
Allah ya ce ƙasa ta masu kunci, kansu ya masu kunci, amma tunda sun yi gaskiya, ita kuma gaskiya tana da albarka. Ranar sai gashi Allah ya saukar da daga sama cewa wannan laqad taballahu, Allah ya ce ya anshi tubansu. Wa ala thalathati alladhina khulifu, Allah ya ce ya laqad tabal adabi walladhina amanu, sai Allah ya ce wa ala thalathati alladhina khulifu, wayannan ukun da suka yi kifta ki su ma Allah ya yafe musu. Da gama sai Allah ya ce to kuma alladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina, masu imani ku ji tsoron Allah ku zama irin su Ka'ab. To kun ga yadda gaskiya ta fidda su a cikin matsala. Gashi yanzu ana karanta labarinsa a Qur'ani, ana karanta a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma duk bai ja musu wannan ɗaukaka daraja da kima ɗin shine gaskiya suka faɗa, amma fa sun sha wuya. To kuma dama al'adar gaskiya kenan fa. Eh, akwai wuya, shine in zaka hidi hidi gaskiya ko mata ka ja maka shi kuma ya ce haka nan take editan mu na gaskiya ko wanda ta fi dubun zinariya. Da haka gaskiya tana ga cin abin da ke fidda mutum da damuwa, saboda ita kishiyarta idan ka yi sai ka ƙara wata, kuma kana tsoron ka a gane. Ita kuma gaskiya idan ka yi so kake a gane, ita ko ƙarya in ka yi fa so kake ka a gane. Don haka da kaga za a gane sai ka ƙara lafta wata, kullum kana cikin damuwa. To Allah ka raba mu da ƙarya, Allah ka sa mu cikin masu gaskiya. Haka nan al'amana, tsaye da amana yana daga cikin abin da yake sa kwanciyar hankali. A baka ajiya, wani eh ina abin da muka ajiya suka ce gashi nan, to mutum yana samun kwanciyar hankali a rayuwa, kuma domin haka zai samu amsuwa cikin al'umma. Amana addini da aka ba mu, amanar mata da 'ya'ya da aka ba mu, amanar dukiyar mutane da haƙoƙinsu da suwaye, duk in kana kula da su to aka samu kwanciyar hankali a rayuwarka. Amma in kana cin amana ba ka ba kwanciyar hankali. Ina waɗanda suka tozartar da tarbiyya 'ya'yansu, sun haifa sun watsar, ba kanzil ba bari ba kwaɓa, ya kuke ganin rayuwar da su da 'ya'yan nasu? Ya kuke ganin take kasancewa? Wannan shi ke kashe uban ko uwar, ya sai da gonar gado, ya zo ya yi belin shi, yaro ne ya yi makami ya sassari mutane, ka je ka so gonar gado, yarinya ta sha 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 an kama ta hotel, ka sai da kin sai da kwanuka, kin je kin yi beli, duk ana ta wannan abun, ana ai sharri ne, an tsani yaro ne, kuma baka mai tarbiyya komai ba, ba abin da ka koya mai. Wallahi tallahi sai ka sha wuya. Haka amana ta gaci. Amma in mutum yayi wannan abin, kai wa ƴaƴanka tarbiyya, ka kiyaye tarbiyya amana addini, ka kiyaye kaza, ai zaka zama habubun inda nas, zaka zama abun ƙauna a cikin mutane, abun nuna, abun koyi a cikin mutane. Da haka zaka samu natsuwa a cikin rayuwarka. Da haka mu kula da amanoni da ake babu. Inna Allah ya amurkum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah ce ko tsare da amana. Allah shi kyauta. Sannan daga cikin abin da ke saukar da natsuwa a cikin mutane shine a kyautatawa, al-ihsan il khalq, kyautatawa mutane yana samo maka natsuwa a rayuwa. Idan har Allah ya baka damar abin hannu ka kyautata wanda ka fi su, yana samo maka da peace of mind. Amma da zaka zama matsawar marowaci, to baka ba kwanciyar hankali. Kana da arziki marowaci ne kai, wallahi baka saka samu kwanciyar hankali ba. Annabi ya kwatanta mutumin da yake marowaci kamar mutumin da ke da riga ne ta ƙarfe, sai yake ƙoƙarin sa ta, to kuma da ya motsa sai ta ƙara mene, Sai ta ƙara matsayi shi, to sai zama mai cikin takura da kunci, ka yi sharrin rowa kenan. Da haka ka zama mai alkhairi a rayuwa, mai kyauta mutane. In alfarma ce Allah ya maka, wane zo ce to Alhaji na zo gaishe ka ne kaza kaza, dama na gama karatu ne wallahi ga takarduna amma ban samu aiki ba, kana da alfarma. Ya ce a ma dan gidan wace? A dan gidan Malam Bello ne. Oh, Malam Bello da shi muke sallah a masallaci, Allahu akbar, Allah ji kanshi, Allah ga baka ina zuwa dan zauna nan ƙyar ka kira wane waje kaza ba na ji a ce za a ɗauki ma'aikata ba, ina da yaro ɗaya, akwai ɗana zan turo shi. Haka manya suke yi. Ɗana zan turo shi, ku je ku samu Abubakar Gumi ne, duk kun rayuwa kuma kun gani yake yi. Ya za a kuma ya samu damuwa a rayuwa? Da ka zo yi wa me ka karanta? To accounting na to kai wajen accountant da kyar kyar, to ni kuma na aiko shi ga yaro na a sa mai aiki. Je ka, kana zuwa ba dama a kauce kuma. Ina fatan fahimta. To abinda Allah baka na alfarma, karka ce ba za ka mutane abinda Allah baka ba, ka kyautata musu abinda Allah ta gwaje maka. Kun fahimta? Wane ya zo da kaza da kaza matsala, eh yanzu gashi nan yayi hadari ko mene, kai kuma kara sai ka je ka gani, a to ni ne likita, ina ni na tsohon ma'aikacin asibiti ne, wani ku taimaka ku kaza, duk ka dinga zama mai kyautata wa mutane. Ko da da magana ne jama'a, yana kawo peace of mind, yana kawo kwanciyar hankali, yana sa kuma ka zama abin ƙaunacin al'umma. Daga ciki akwai alƙana'a. Alƙana'a, eh ƙana'a, yarda da abin da Allah ya baka. Duk matsayin da kake da shi akwai wanda ka fi shi. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kar ku kalli ni'imomin Allah, kar ku kallon wanda ya fi ka, kullun ka kalli wanda ke ƙasa da kai. Hadisi ne ingantacce, yana cikin Riyadus Salihin ko, cewa ka kalli wanda ke ƙasa da kai ne, wannan zai fi sa ka gode wa Allah madaukakin sarki. Amma da kake kallon na sama da kai kadai shi kake kallo, wannan zai sa ka ringa rena ni'imar da Allah ya maka. Yanzu gora kake sayarwa kana samu kana cefa ne, amma kullun kunci kake. Wannan sana'a dai Allah kyauta, hayo shekara nawa ba gida ba fegi ba kaza ba kaza, kullun gidan haya muke. Ayya, Allah baya son haka. Wannan goron ba ya sa kana iya ci ka sha ba, ba ya sa in ka tashi gari ya waye ka san inda zaka je ba. To ka auna ko wanda in gari waye bai san inda za shi ba, bai san me zai yi ba, kuma ya fi ka ƙarfi, ya fi ka basira. To ka zama mai ƙana'a ga abin da Allah baka. Na sha wa'azi da yawa mutanen mu sai mun ga cewa arna sun danne mu, wani lokacin sun fi mu dagewa da yarda da abin da Allah ba su ne. Sai ka ga wata ƙosai take yi ko, to sai ta gamsu da wannan ƙosan shine hanyar rayuwarta, sai ga ta bashi muhimmanci. Haka ne ko ba haka ba? Da asusu ba za ganta ta zo ta share wajen, ba ta yadda a ganta ƙazan, har da 'ya'yanta ba za ta ga a wajen da ƙazanta ba. Baka isa ka zo ka ce ba ta fara ba, ko ba haka ba?
Duk lokacin da ka zo akwai shi a
Duk lokacin akwai za ka zo ka samu ta shirya abin da kyau, kuma tana murmushi tana fara'a. A ba na kaza kana baban Jule yana a ka kaza ana abin na ɗiba a baka abin nan har da kyauta, to na gode baka, thank you, thank you, tana miƙa mata. Mutum ka sai kayan ka ba ka sai aka yi, amma yana thank you, thank you, God bless you, har da sun koya zaka suna yi ba. Haka ne ko ba haka ba? Goban ka tashi ba ka sake zuwa ka siya ba, sai ka je wajen waccan bahaushiya ta ce kai ni da Allah ka dame ni, ban ba gama shiryawa ba, duk kun dame ni yanzu. Kaga ai sarki ba.
Duk ake haka sha.
Ina fatan fahimta. Eh, ta an dame ta tunda ana so ana siya. To da mutane sun ga wulakanci sun koma gida, sai ce kuma ba a san musulunci. Ina fatan fahimta. Kun gano rabin shine duk abin idza kunta fi amrin to bi kai shi da gaske. Abinda Allah baka ka dage akan shi. Ka ga yara masu mashin na Hau Express na kamar so na abinci, wannan mashin na waye ce haya yake ni shekara Kano ce shekara 8 yana aiki. Na ce ya kai baka sai mashin ɗinka ba. Ai wannan sana mu dai malata mu addu'a Allah bar mu da wannan masifa in ba.
Ka ɗora wa kanka masifa ta farko.
You look, you see, babu kana'a. Jafa zai mallaki mashin. Ina ba ta fahimta. Ya ba zai zama da ka taba shi ka ji ya fara kuka ba. Yanzu fa dan zungurin shi ne a baya fa kawai ya fara mun kuka. Ina fatan fahimta. Amma da zai gamsu da abin da Allah ya masa ɗin nan, Wannan cewa arziki ne Allah mu sai burga da sassafe ya wanke mashin ɗin shi, ya sallama da uwar gida ya karata a mana addu'a Allah ba mu sa'a. Ya fito ya aiki aiki sai ga Allah albarkaci abu, yana jin daɗi Allah ya bashi aikin yi, kuma yana burin to wannan mashin ɗin ba nawa ba ne, Allah ka sa mallaki nawa. In ya samu yana ɗan arewa yana ɗan ragewa jishata ko?
Ana inda zanna.
Eh, inda zanna abdi. Yana samun ɗan ajewa yana ɗan abu ne sai kaga watan Allah ya bashi ya siya, sai ga ya sai mota, sai ga ya siya, ya zama mai arziki. Da yawa suna yin haka. Da yawa za ka je ku ga mutum shi ma akwai 'yan okada, ina wani sai a ce ai yanzu mota yake tukawa, ya koma ɗan taxi. Daga nan sai ka ji ai ya koma ya buɗe shago a waje kaza. Mu kuma namu suna nan. Hai, ma Bahaushe muna da matsala malam, wallahi muna da matsala. Shi yasa dole za mu sha danniya a Najeriya. Yanzu muna kuka cewa ana danne mu, yanzu ma aka fara. Allah, yanzu aka fara. In aka yi sake aka sake, to ni an suka ma mai amfani ma mulki zo arewa. To in an zo arewa ma muke cutar da kanmu. Nan Buhari shekara 8 yana mulki, duk abin da ya kamata Buhari ya yi, amma muka yarsa wanda zai aiki da su taimake shi. Minista kaza Bahaushe, minista kaza Bafulatani, minista kaza ambassador kaza, permanent secretary kaza, agencies kaza, an kira an sawa. Ya kuke so a yi? Ya za a yi wannan lamari? Gwamnoni kuma mafi yawa duk musulmai. Ya ake so a yi wannan abun? Ai laifin cutar mu tana tare da mu ne. Me yasa ba ta miki kanmu ba? Abin da aka saba shi kenan kawai. In dai kama abin nan aka zo aka yi ƙareman bila, aka nuna Buhari wata ma'aikata ta tashar lantarki. Buhari ya yi saboda arewa fa a samar da wuta inda muke da kayan ji, a samar da wata irin ta wadda tafi ta fa a Mambila duk a arewa. Aka ba Fashola ya yaudara, aka zo da Buhari hoton ai gashi na 90 ko 70% na aiki an kusa gamawa, har da kuma shi yana murna, ashe ba komai. Aka kawo mai ƙarshe bayan an zaɓe ya ci, ya aka kawo mai bayanai ya gani cewa babu komai, bakin ciki kama sai ɗauko ɗan yankin wajen ce to kai je ka kula mana da wannan wajen.
San makar.
Ya zo ya fara bambam, ai gashi nan aka ɗauko to ba a ko share wajen ba kaza kaza, aka tunkuɗa kuɗi sai zaune shiru kake ji malam. To yanzu an sa Bayarbe ko Inyamuri in ya gina mutanen shi ko ya taimaki, sai ku ce dan mene? Ai bai kamata ku kuka ba, kamata ku yi masa tafi, ce kun kyauta. Ina fata kun fahimci wannan abu. Muna da matsaloli ne da yawa a rayuwar mutum musulmi, kuma ba a shirin gyarawa. Sai ga dai ke ta faɗa baƙin ciki na kama ka. Ko yanzu wannan mulkin da ake ana zargin Tinubu da kaza ya kawo tsadar ya kawo kaza, gwamnoni fiye wa namu ne, me yasa ba su kawo mana sauƙin rayuwa ba? Me yasa ba su kawo ba? Ina taki da ake sai shi yanzu wajen naira dubu nawa? NPK nawa ake sai da shi yanzu? Ba wajen 40 yake ba? Ya za a yi masara ta faɗi farashinta ya ƙasa, sannan kuma NPK kuɗin buhun masara, ko su yi kankan da buhun masara? Saboda Allah fa.
Gaskiya ne.
To me yasa, wani mataki gwamnati suka ɗauka don su ga sun magance wannan matsalar? Saboda mutanen su je gona su yi noma, su haɗa kansu mana. Kafin lokacin da wani ba labari Tinubu ya ba da taki fa, wani gwamna aka kira zo ɗebi nashi kasan, yi banza da maganan ma cikin gwamnonin arewan nan, saboda ɗan kuɗin zai bayar na transport a ɗauka kan mutanen shi araba. Kuma an ɗauka mene in ba ku sa ba sai a je a kwana da su. In mota 100 ce sai a kwana da mota 80 a kawo gari 20 a ɗauka ana tarba mutane ana celebrating ana cewa ai gwamna mutumin kirki ne, saboda ku san abin da ake ciki ba. Allah kyauta. To don haka ƴan uwana musulmi, wannan waje na tsaya na shirya a shiryawa ne saboda cutar da muke fama da ita. Idan kai tela ne, wallahi ka ba telancin nan muhimmanci, amma ba a hana ka kai tunanin abin da ya fi shi ba. Idan kai ɗan express ne, ka ba express ɗin nan muhimmanci, amma kai tunanin abin da ya fi shi nan gaba. Idan kai menene kafinta ne, ka ba kafinta nan muhimmanci. In boko kake yi, ka ba boko nan taka muhimmanci. Ko me kake ka ba shi muhimmanci, kuma ka yarda da kasan da Allah ya maka, rabon ka na nan wajen. Allah samu dace.
Jama'a, na gaba daga cikin abubuwan da ke faruwa kawo kwanciyar hankali shine shagaltuwa da abin da yake mai amfani a rayuwarka yana kawo kwanciyar rai. Ka zama kana da yarda da abin da kake a rayuwarka. Shine yanzu kana karatu, kasuwanci ne ko mene, to ka shagalta da wannan abin. Amma duk sanda ka watsi da abin da ke mai amfani a rayuwarka, kun fahimta? To shikenan zaka tsinci kanka cikin matsala. Shi yasa annabi ya ba da ka'ida, min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Yarhamukallah. Daga cikin kyawun musulunci mutum shine a gabar abin da ba ruwan shi, abin da bai shalle shi ba. To in kana wannan sai ka zauna lafiya. Amma ka zauna wani ya wuce da mota ka ce da ba ita ya siya ba, ai yanzu an daina yin mota kaza, ko ba suna yin haka ba? To me zai kana ɓata lokacinka ne kuma ka dawo da bakin ciki, dan ba zai fasa ba, dan ya so ra'ayin shi ne shi ma, dan a suggestion ɗinka bai da tasiri, bai da fa'ida. Ina fatan fahimta. A yanzu kana da wasu abubuwa muhimmanci, sai ka je ka sake ka je ka wasu abubuwa marasa muhimmanci a rayuwarka. To zo abin da zai maka ciki ne sai ka gama wancan mahimmanci ya cinye lokacinka, mai muhimmancin baka samu ba, ƙarshe sai da dama ta rufe ka a rayuwa. Da haka a kula. Haka cin naman mutane da ake dira ga cin cinye lokaci ba amfani. Daga cikin jama'a akwai abin da yake kawo kwanciyar hankali shine tuba. Yawan tuba, idan ka san ka saba Allah madaukakin sarki to ka tuba, yana kawo abin nan. Amma in kana sabo kana cewa to mu dai a taya mu addu'a Allah shirye da mu, to zaka zo da cikin bakin ciki. Ina fatan fahimta. Shi ne Allah ya ce wala yaqula hatta yahdini Allah, ya ce mene? Fa innaha min alamati. Kun ji abin da Allah yake cewa rashin yadda da tuba yana ga cikin alamar tsiya wal khizlan da tabewa wa damsil basirati da kuma cewa kai oho ka mutu. Yace wal iyazu billahi, Allah ka tsare mu. Da haka cikin mu duk muna tuba. Annabi ya faɗa cewa kullukum khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Dukkan kuna laifi, to mafi yawan masu kulli masu mafi alkhairi shine in kai ka tuba. Yau kai da Allah ka san abin da kake sai ka tuba. Kuma ka ga rashin tuba yana haifar maka da matsaloli a cikin rayuwa har cikin tattalin arzikinka. Sannan daga cikin na gaba abin da ke abin da akwai afuwa, yafiya daga wanda suka saba maka. Wane maka sai ce wane ka yafe mun, sai ka ce na yafe maka babu komai. Daga baka zuci kuma ka yafe ka manta. Wal afu wal yasfahu. Kun dai abin da aka nana Aisha, kazafi aka mata cewa ta yi zina, ko ba ta yi ba, matan manzo Allah. Baban ta ya shiga damuwa, maman ta shiga damuwa, duk musulmi shiga damuwa. Amma da aka gano ƙarya ne, aka gano suka ƙarya, aka masa, aka zane su, aka kaza. Ogan kuma Allah ce shi ka mai komai a bari sai wutar jahannama ce ta kona shi. Sai na Abubakar babanta ya ce to shikenan, a cikin gidan shi akwai wanda suka sun ba da contribution na wannan kazafin, ya daina ba su abinci, ya daina masu kuɗin makaranta kaza kaza. Allah ce a'a, wala atal ul fadl minkum wa sa'ati an yutu ulil qurba tam wal yafu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim.
Allah tuhibbuna.
Ina fatan fahimta. Da haka ka saba idan aka ce wani kai haƙuri ka yafe din. Kakka ce ni ai wallahi tun da aka yi mun kankara sai na yi na itace. Sannan kau da kai daga wawaye mutane. Duk abin da kake na kirki sai an samu masu suka shi. Komin kirkinka za a soke ka. Ba kai ne shugaban kwamitin masallaci ba? To sai wani ya ce kaga fa ciyaman fa ya canza riga. Ina fatan fahimta. To me yake nufi kenan? Wai jiya ma nawa aka samu a masallaci? Sai a ce 30,000. Ah, rigar nan fa za ta 25,000. Ina fatan fahimta. Ka automatically ya haɗa abin da masallaci. To kuma labari zai zo maka. Ko fahimta? Ni wani lokacin ko nakan ce suka ma tana da daɗi. Saboda in Allah ya taimake ka suka sai ta tsarkake maka aiki, sai zama ka daina yi da mutane, amma kana yi da mutanen. To gaskiya kau da kai daga jahilai yana taimaka. Shi sa Allah ya wa manzo Allah wata doka. Khudhil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilina. Saboda manzo Allah ka zai yana cikin damuwa ne ko da yaushe. To Allah ce to kai afuwa, ka yafe, ka manta da wawaye da jahilai. Ina fatan fahimta. Da ƙarshe ƙarshe daga cikin abin da ke kawowa sobat rufuqa at-tayyiba, ka zama abokan zaman ka mutanen kirki ne. Mutanen kirki duk abin da su ɗora ka to akan abin kirki za su ɗora ka. Idan ka zo damuwa Allah ya jarraba ka, zai ce habawa ne dan kaza, Shine ka zo kai tagumi kan kaza, ka tuna kaza, ka tuna kaza mana. Barin taimaka maka, kaza ne bai faru ba, baka da kuɗin shuka ne, to ga ₦50,000, in ka girbi ka biya ni, ko kuma mu je gidan wani za a samu kaza kaza. Rufqa saliha tana taimaka maka ka samu peace of mind a cikin rayuwarka. To haka kuma rufqa ɗaya kuma haka take jefa ka, da ka zo ka ce ni na sa abin da ke mu, ka sha sholi kana buka za ka ji kenan wallahi. Ku je ku bincika yaran da ke zama yan shasha da yawa, irin wani abin ke jefa su. Muna fira da su, sai wani ce maka damuwa ce ta mai yawa kawai shi ne, sai aka ce in ya sha zai manta da komai, da ya sha kuma sai zama irin wannan abin. Da haka ku zama kuna da rufka tayyiba. Kaka ce ka saba da mutum, ka rinka canza kawai dan sabon mene, ku saba ku bata kawai saba. Jama'a gurje, abin da ke haɗa wannan duk wa'azin namu gaba ɗaya ko to shine zuwa koyon ilimi, zuwa makaranta. Shine muka ce wa yajma'u khaira kullahu talabul ilmin nafi. Neman ilimi na addini yana haɗa maka duka wani alkhaira, domin duk wata ɗabi'a da baka karanta ɗin nan sai ka ji wata ran an yi wa'azi a kanta. In ba a yi a wannan ba yau, wata ran za a yi wannan abun, wata ran to za ka samu wannan natsuwa a rayuwa, za ka zama shi masu zikirin Allah da sauransu duka gaba ɗaya. Da haka kar ka taɓa zama baka zuwa makaranta. Makaranta irin wannan wa'azozi da ake, makaranta da ake buɗe littafi a karanta kowa da nashi, makaranta da ake sawa a sa allo ana yi ana karantawa, duk ku je ku yi. Ka tabbatar da akwai rabonka a cikin wannan abun. Kar ka taɓa zama ba ka da rabo a cikin wannan lamari na ilimin addinin musulunci. Jama'a na fatan fahimta. A ƙarshe zan cike da abu na gaba, shine addu'a da manzon Allah yake yi. Hadisi ya tabbata kamar yadda Imam Ibn Qayyim ya kawo cikin littafin sa Bada'i'ul Fawaid, ya zo ya tattauna matsala kan wannan hadisi, ya ce wannan hadisi manzon Allah ya yawaita yin shi a ƙarshen rayuwarsa. Al-Imam Bukhari ya rawaito hadisi, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Shine Annabi na addu'a ce Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wal ajz wal kasali wal jubn wal bukhl wa dal'i dayn wa galabati rijali. Annabi na wannan addu'a din cewa Allah karɓa da mene min al-hammi min al-ajazi wal kasali, gajiyawa da kasala duk suna gacin sos na bala'i. Ina fatan fahimta. Wal hammi wal hazan, da nunkufurci da damuwa da bakin ciki, Allah karɓa da shi. Wal jubn wal bukhl, da tsoro da yunwa, Allah karɓa da su. Wa min galabati daini wa qahr rijal, da bashi ya danna mutum, da ko mene idan wani abu ya faru za ku yi kokawa da mutane su kayar da kai su ci nasara a kanka. Annabi na yawanta wannan addu'a din. To wayannan abun da aka lissafa, wayannan addu'o'i suna ga cikin abin da ke taimakawa manzon Allah ya ba mutane su farga cikin damuwa su samu sa'ada a rayuwa. Da kuma addu'o'in da manzon Allah ka yi, misali Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatika wa fujaa'ati niqmatika wa jami'i sakhatika. Allah kakkarba da wata ni'ima da kai mun, shine Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatika. Allah kakkarba da lafiya da ka bani, a ce yau na juya na zama wani abu, kakkai maka ya Allah. Wa fujaa'ati niqmatika, da kwatsam wani bala'in kai faɗo mu, Allah kakkai mu haka haka zuwa kai wa jami'i sakhatika, da kuma dukkan fushinka Allah karwa da shi. Irin wannan addu'o'i suna ga cin abin da ke kare mutum da samun mummunan rayuwa. Sannan babu laifi ka ringa roƙon Allah raba ka da dama duniya da kiyama, don annabi ya tsotar da mu cewa ka ringa da mutum ya ringa da na sani a cikin rayuwa. To Allah karawa kafirai ne Qur'ani yake cika mana bayan cewa su ne suke cewa ya hasrata ala ma farratu fi jambillah. Ina fatan fahimta. Wa man yabtagi ghayra Islami dan fa huwa fil akhirati min khasirina, zai zama ban cikin damuwa. To kafirai ke da wannan sifa, in ba kai musulmi ba dan uwa musulmi. Allah ka samu dace. Ai haƙuri da dan na tsawaita abin da muka daidai, Allah ka ba mu lada, kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. Ga Imam Malam Khamis ya yi zo insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To muna miƙa godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba malam dama da kuma wannan lokaci da ya gabatar mana da wannan ainihin muhadara, wanda idan ba a manta ba tun wancan makon aka ce za a gabatar, sai kuma Allah cikin ikonsa ya kawo mana ainihin ruwan sama, wanda duka alkhairi ne. Mun gode ma Allah akan ni'imarsa. Shi yasa kamar yadda malam yake faɗi, duk abin da kaga ya faru to a wurin Allah shine daidai kuma shine alkhairi. To muna godiya ga Allah Madaukakin Sarki akan duk yanda ya tsara mana, kuma sannan muna godiya ga Allah ga malam da ya ƙoƙari ya samu lokaci ya ainihin halarto mana Ya zo gabatar mana da ainihin wannan muhabara. Muna mashi addu'a Allah ya saka mai da alkhairi. Muna mashi addu'a Allah madaukakin sarki ya ji kan iyaye. Kuma malam, kamar yadda kuka sani, ɗaya ne daga cikin manyan ɗaliban malam, yana daga cikin memba na board of trustee, kuma yana daga cikin waɗanda suka jajirce har yanzu ba gudu ba ja da baya, suna nan akan fatawa, suna nan akan ainihin manufa ta Malam Albani. Muna roƙon Allah ya ƙara malam lafiya, ya shirya masa zuri'a, iyayensa da suka riga muna masa addu'a Allah ya masa rahama, Allah madaukakin sarki ya kai haske zuwa gabarinsu. Malam ya janyo hankalinmu akan abin da malamai suka yawaita ainihin janyo hankalinmu akai. Darasin da malam ya tattauna mana shine asbabu sa'ada, sabubban da ke sa mutum ya samu rayuwa mai daɗi. Rayuwa mai daɗin nan ba a nan duniya ba, duniya da lahira ne. Dama Allah ya ce wa man ya'shu an dhikrir Rahman, duk wanda ya bijirewa ambatan Allah, ba ruwan shi da Allah, Allah yana nan ɓangaren shi yana can. Allah ya ce nuqayyid lahu shaytanan, Allah ya ce za mu wakkala mashi, za mu ƙayyada mashi wani shaytani, fa huwa lahu qarin, shine zai zama qarinin sa, abokin sa. Allah ya ce fa innahum la yadullunahum anis sabil, ko la yasuddunahum anis sabil. Wa'annan shaytanin da Allah ya hada su da shi suna za su gawayi gari suna batar da shi wannan bawan Allah daga kan hanyar Allah. Wa yahsabuna annahu muhtadun, kuma shi yana tunanin cewa shi shirye ne. Akwai wata magana da kwanan nan nake yawan maimaita ta, yau ma na ƙara maimaita ta a huɗu ba, maganan al-Imam Abdurrahman bin al-Jauzi a cikin littafinsa Talbis Iblis, inda yake maganan cewa farkon abin da shedan ke fara samun dama ya rikita ma mutum ainihin addini, ya rikita mai rayuwa, shine ya haramta mai ilimi. Yace domin ilimi shi haske ne. Duk lokacin da ya raba ka da wannan hasken da shi kake haskakuwa, kake gane daidai da abin da yake ba daidai ba, da shi kake gane gabas, ko ba haka ba, da shi kake gane komai na rayuwanka. To da zaran shedan ya ainihin ƙoƙarin ya raba ka da wannan hasken, shikenan sai ainihin ya sanya ka a cikin komarsa, shikenan ya gama da kai. Shi yasa jama'a, duk inda kake, duk matsayin da kake, duk sarautar da ka samu, duk mulkin da ka samu, kada ka kuskura ka wayi gari ba a gaya maka Allah ya ce annabi ya ce. Idan kai haka za ka wayi gari ka lalace. Kuma ko kai malami ne fa jama'a, in ba karantarwa kake ba, kuma ba koyan karatu kake ba, ka zauna haka, wallahi lalacewa za ka yi. In ka tashi lalacewa ma sai ka fi kowa lalacewa. Ma dalla qaumun ba'da iz ja'ahumul huda, mutane ba su taɓa cewa bayan Allah can suna kan shirya sai face sun wayi gari sun zama masu jayayyen tsiya. Saboda haka jama'a sai mun kiyaye. Malam ya gama gaba ɗaya mana ɗauraya, ya ce babban abin da zai tattaro maka waɗannan abubuwan duk da malam ya faɗi, ba sai na yi wani ta'aliki ba dangane da karatun malam. Malam ya mana karatu kafatan ahmatan, ko ba haka ba ne? Ya tattaro mana komai, abin da ya rage komi ta aiki. Abu na ƙarshe da ya gaya mana cewa babban abin da zai tattaro maka waɗannan gaba ɗaya shine mene? Shine ainihin ɗalabul ilmi annafi, ƙoƙarin neman ilimi wanda yake mai amfani. Duk inda kake ka wayi gari, kak a ce gaba ɗaya rayuwarka gaba ɗaya duk mako baka da inda ake gaya maka Allah ya ce annabi ya ce. Ba a ce kullum ba, ba za ka iya ba saboda baka saba ba, ko ba haka ba ne? Ka ɗauki yadda za ka iya. A masallacin Malam Kabiru ana karatu, ko a masallacin Yarwaki ana karatu, a nan ana karatu, ko ba haka ba ne? Masallacin su Marmara su Malam Umar suna karatu. Sai ka zaɓa wanne ne za ka iya zuwa ka zaɓa. Wannan ana yin tauhidi, musamman darasin tauhidi, wannan ana yin hadisi, wannan ana kaza. Kai ƙoƙari ka samu a dinga samun haske a cikin rayuwarka. Wallahi ilimi haske ne jama'a. Duk lokacin da ka rasa ilimi ka samu matsala. Sannan abu na biyu, daga abu na biyu da zan yi ta'aliki a kansa shine ainihin magana gangane da ikhlasi ɗin nan. Ikhlasin nan yana da matuƙar muhimmanci. Idan kana da ikhlasi fa, ko ba daidai kake ba, Allah ba zai bari ka mutu ba daidai ba, sai ya nuna maka daidai. Ka je ka karanta tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu daga cikin su zaka ga daga cikin abin da Allah ya tabbatar da su har suka gane addinin Annabi daidai ne shine ikhlasun niyya. Ka je ka duba ko cikin kiristocin nan waɗanda kake gani za ga an ce sun musulunta ko Yahudawa, idan ka je ka duba za ga masu tsananin addini ne, kuma su da gaske suke abin da suke nema ke. To Allah maɗaukin sarki kuma ba ya yi alƙawarin ba zai bari mutum ainihin ya mutu akan bayan yana da kyakkyawan niyya. Allah maɗaukin sarki Allah ce inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, duk wanda ya kyautata, ikhlasi kuma yana daga cikin kyautatawa. Allah ya alƙawarin cewa ba zai tozartar da aikinsa. Shi yasa sai ga mutum yayi nisa. Kwanan nan wani babban fasto a ƙasar Philippines kwanan nan ya musulunta, babba ne sosai, yana daga cikin masana wanda ake ji da su a ƙasar. Ya musulunta, ya ce sai da ya ɗauki shekaru yana bincike akan musulunci.
Rana ɗaya ya fito ya ce kawai ya yi ritaya daga coci, ya karɓi addinin musulunci. Ya san zai rasa makamai, zai rasa dukiya da komai, amma shi ya zaɓa. Ya ce ranar ya wayi gari yana ta kuka ne kawai, ya wuni yana ta kuka saboda godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya shirya da shi zuwa ga musulunci. Daga ƙarshe ce shi yanzu abin da zai ɗaukan makansa kawai, ya aikin da ya sanya makansa shine da'awa. Yana ƙoƙarin ya tsamo inda suke ciki su ƙoƙari su dawo su gane cewa hanyar da suke ba daidai ba ne, ga hanyar daidai, ga inda ainihin za ta bullar da mutane zuwa ga hanyar zuwa ga aljanna. Muna roƙon Allah ya saka mu malam da alkhairi. Wayannan gwalagwalan ainihin zantuttuka da wa'azi da ya zo gabatar mana, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. Mutanen Muciya suna godiya dangane da wannan ƙoƙari da aka zo aka yi masu. Mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ya shirya zira'a. Allah ya ba da lada, Allah ya ba da lada. Subhanallahi, za mu tsaya nan ba sai mun daɗe ba saboda lokaci ya an ɗauki lokaci, an ja lokaci. Za mu tsaya nan insha Allah. Muna cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.